Na haddace Alƙur'ani 74, 75. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Sunana Gwani Lawi Gwani Sale Ɗan Zarga. An haife ni a nan Kano, wata unguwa da ake cewa Daurawa, nan cikin Ƙoƙi. Daga Ƙoƙi sai Daurawa ɗin, ana aka haife ni. Farko na fara karatu a gaban mahaifinmu Gwani Ɗan Zarga. Ya ɗauko malami sunansa Malam Muhammadu na Ɗan Binni, ya kawo shi nan ƙofar gida ƙasa, nan gidan da ka gani kan dakalin nan, a nan Malam Muhammadu yake karantar da mu. Nan dama babban nan ƙofar gida ba, sai ina da izu 25 a gaban Malam Muhammadu na Ɗan Binni da mahaifina na yi wannan. Allah cikin hikimarsa na zama gwani, wanda ake kira gwani 79. In ka dubi nan gefe na, wannan lokacin da ake naɗa na gwani ne. Ga mahaifinmu, ga Malam Sule mai bakin ƙarfe, ga shi babban gwani da yake naɗa gwanaye a Borno. Zamanin da ba irin yanzu ba ne. Babban gwani, manyan gwanaye su suke naɗa gwani. Allah ya azurta ni na naɗa gwani tun 79, aƙalla shekara 43 kenan ko. Bayan na dawo daga Maiduguri, kamar yadda na gaya ma, na haddace Alƙur'ani, na zama gwani. Na zo mahaifina, Allah ya saka masa alkhairi, Gwani Ɗan Zarga, ya sa ni a makarantar SAS. Da aure na da komai ina gwani na, na je SAS, na samu certificate na secondary. Da girma na, bayan mun dawo daga Makka ni da shi, na yi karatu a Jami'atul Qur'an. Ina Sudan ma mahaifin namu Allah ya masa rasuwa. To haka ne. Sannan 2010 ni ne wanda na sashi na tafi wajen mai girma Goodluck Ebele Jonathan. Na kai masa kuka irin da wannan abin da ya fi damuna a rayuwata, almajirai. Na tafi da hafizai guda 30 daga nan, da sassa daban-daban daban na tattaro su. Na gaya masa ga abubuwan da suke damu. Daga nan ne ya ce a gina almajiri school, kuma a sani a cikin kwamiti. Take ce a kafa kwamiti a sani a ciki. A taƙaice dai yanzu ina da 'ya'ya shida, ina da jikoki 15. Wannan duk jikoki na ne wannan. Wannan amma ɗana ne. Wannan da ka gani Malam Isa shi ne mai kula da tsangaya. Mutumin Dutsen ma ne, amma ya haƙura.
Yana nan a zaune yana kula da yara. Muka kafa ta ta zamani, ita ce Ma'ahad Gwani Ɗan Zarga. Allah ya bata albarka, yanzu har ta zama Institute for Quranic Studies. Muna da ɗalibai sama da 1000. Tana nan tana function. Sannan yanzu na dawo da ita wannan tsangaya inda ka zo kake cewa dakali, nan gidana ne, gidan shine ainihin gidan Gwani Ɗan Zarga. To yanzu na mai da shi tsangaya ta dawo, shi Malam Isa shi ne mai kula da ita. Sunan tsangayar Tsangayar Gwani Lawi Ɗan Zarga. Ba ma bara. Sannan mun yi uniform. Uniform ɗin shi ne jallabiya fara da bajo da ID card. Mun yadda cewa duk wanda aka kama shi a wajen bara to ba da izinin mu ba. Amma wata matsala ce ya nuna ID card ɗinsa, muka zo ka tabbatar da gaskiya, za mu iya yin mu karɓo shi insha Allah. Amma ban da sata, ban da kisa. Na fi son tuwo. Tuwo baya bin sata. Amma kuma yanzu ba na iya ci saboda ban da lafiya. To muna wasa dai wata ran irin lilo ɗin nan na igiya a gidan wata uwar ɗakin mu, Allah ya gafarta mata, bata mutu ba. Allah ya saka mata da alkhairi. Ina lilon nan sai na faɗo. To tun daga nan wani lokacin idan ina magana zaka ji ta shaƙe. Ka san wasan da, ai mu lokacin wasan ma ba mu samu damar mu yi shi ba. Shi malamin mutum ne mai ƙoƙari, shi dai a yi karatu kawai. Babban burina kamar yadda na gaya maka shine bai wuce Allah ya hore mun kuɗi kafa tsangaya a yi tsari yadda almajirai ba za su sha wahala ba.